أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يومنا رانر الصبر ترى وتن ربيع الأول shekara 1448. Ci gaba da karatun daura, muna cikin hakikatu shahadati anna Muhammadan Rasulullah, hakikanin ma'anar Muhammadu Rasulullah. Mun ji abubuwa guda huɗu da ma'anar Muhammadu Rasulullah ta kunsa. Sannan muka shiga cikin bayanin waɗanda suka saɓa wa hakikanin ma'anar Muhammadu Rasulullah. Kaso na farko su ne kafirai mushrikai, wanda gaba ɗai ba su yarda da Annabi Muhammadu manzon Allah ba ne. Wannan babu shakka akan kafircinsu. Kuma a cikinsu akwai waɗanda da gangan suka yi hakan saboda girman kai. Sannan muka dawo akan Ahlul kitabi, wanda wasu daga cikinsu Yahudawa da Kiristoci sun san Annabi Muhammadu manzon Allah ne, amma sai suka ce wai ya keɓanta ga Larabawa. Wa'annan kafirai ne su ma, domin aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya yi ga mutane ne gaba ɗaya. To kason nan na farko da na biyu wa'annan kafirai ne. Sai aka dawo cikin musulmi, akwai ba musulmi da suke faɗi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, amma suna yin abubuwan da suka warware Muhammadu Rasulullah, kamar masu cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haske ne, Allah ne ya halicce shi daga hasken shi, da haka shi haske ne na azali. Kuma wai ya dinga tirata daga annabawa da manzanni har lokacin bayyana sai yayi. Da haka wai shine annabi Adam, shine annabi Nuhu, shine Annabi Musa, shine annabi Isa, duk shine dinga bayyana cikin annabawa har lokacinsa yayi, sannan ya bayyana a matsayin shi na manzo. Kaso na biyu, wanda wa'annan su ne 'yan ɗariƙu da 'yan shi'a. Kaso na biyu ma wanda suke faɗa cewa ai annabi Muhammadu Allah ne, Allah ne yake ta tajalli da mazharin manzan Allah, wanda shi ma wannan mun ji cewa kafirci ne, domin dalilai a cikin Alkur'ani daban-daban sun tabbatar da Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne, kuma Allah ya umarce shi da ya faɗa haka. Mun tsaya inda malik ke cewa wa ghairi zalika min al-adillati wan nusus ad-dallati qat'an ala bashiriyati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Da nasosa daban-daban da dalilai daban-daban suke tabbatar da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam mutum ne. Wa anna Allah subhanahu innama mayyazahu bir risalati wa nubuwa. Allah ya bambanta shi ne da aike da annabta. Wa amma al-ghulu fihi wa raf'uhu fawqa manzilatihi Fa hada mukhalifun li haqiqati risalati. Amma daga Annabi sallallahu alaihi wasallam a wuce da shi sama da matsayinsa, wanda ya saba wa shaidar da mutum ke yi ta cewa ne Muhammadu manzon Allah ne. Wa qismun minhum ghala fihi aidan. Akwai wasu daga cikin musulmi wanda sun wuce gona da iri game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wayannan mutane sun kasance bi an sarafa lahu sallallahu alaihi wasallam anwa'an min al-ibada. Akwai wanda suka kai ga suna yi ma manzon Allah ibada, suna bautar shi kamar da ake bautar Allah, wanda mun yi darasi musamman akan wannan matsalar, inda muka gabatar da wata takarda mai taken hal ubida annabi sallallahu alaihi wasallam, an bauta wa annabi? Muka ce ƙwarai, an samu musulmi suka bauta wa annabi sallallahu alaihi wasallam. مثل الدعاء والخشوع والصلاة إلى قبره, kamar addu'a ko da suke roƙon manzon Allah ya biya masa bukatunsu, suna kuma kankan da kai a gaban manzon Allah ko a gaban kabarin manzon Allah irin yadda ake kankan da kai ga Allah. Kaga mutum ya yi tsayuwa wajen kabarin annabi kamar yana sallah, ba bambanci tsayuwarsa ta sallah da tsayuwarsa wajen kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da kuma sallah ana fuskantar kabari. Wa nahu dhalika mimma huwa min khalis haqqi Allah azza wa jalla, da ire-iren wa'annan abubuwa wanda suke tsabar haƙƙin Allah ne ake ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qad hadara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ummatahu min dhalika, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsorata da al'umma ta yin haka. Wa shaddada fihi, ya tsananta a cikin irin wannan. Wa abda bihi wa a'ad, ya fara da'awarsa da wannan, ya sake kokkomawa yana faɗin wannan cewa fa shi ba mun bauta ba ne, don haka kada a bauta masa. Bal qabla zalika alqur'anul karim, qur'ani ma kafin jan kunnen da annabi yayi, qur'ani ma ya zo yana jan kunne, yana tsawa, yana hani akan abota ma wani wanda ba Allah ba. Fa inna Allah subhana khassa ad-du'a wal khushu'a was salata wa nahwiha wa nahwaha min al-ibadati bihi subhana. Domin Allah madaukin sarki ya keɓance sallah, ya keɓance addu'a, ya keɓance natsuwa, ya keɓance sallah gare shi shi kadai, yace shi kadai ake roƙo. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an. Haka manzo Allah ya ce idza sa'alta fas'alillah. Dan haka Qur'ani da sunna sun nuna addu'a Allah kaɗai ake ma, Allah kaɗai ake roƙo. Haka natsuwa ga Allah kaɗai ake yi. Allah shi qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Allah kuma ya nuna sallah shi kaɗai ake ma. Allah ya ce fa salli li rabbika wanhar. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la wa bidhalika umirt wa ana awwalul muslimin. Wa yaqulu azza wa jalla wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangijinku ya ce ku roƙe ni karɓa maku. Innal ladina yastakbiruna an ibadati, masu girman kai akan roƙona ko akan bautata, sayadkhuluna jahannama dakhiri, za su shiga jahannama a wulakance. Wa qala wa yaqulu subhana, kuma Allah yana cewa wasifan afdal ibadi, yana cewa yana siffanta mafifitan bayansa su ne annabawa. Allah yana cewa innahum kanu yusari'una fil khairat, sun kasance suna gaggawar yin alkhairi, wa yad'unana raghaban wa rahaban, suna roƙon mu akan kwaɗayi da tsoro, wa kanu lana khashi'in, sun kasance masu kankan da kai gare mu. Wa qala subhanahu li rasulihi sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ya ce manzansa fa salli rabbika wanhar, kai sallah dan Ubangijinka kawai, sannan ka yanke kai sukar dabbaka dan Allah kadai. Wa qala aidan azza wa jal amiran nabiyahu sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ya ce yana umarnin annabi sai da ya faɗa ma mutane kowa ya ji.
Qul inna salati, gaya musu lalle sallata, wa nusuki, da yankana, wa mahyayi wa mamati, da rayuwata da mutuwata, lillahi rabbil alamin, dukkaninsu na Allah ne kadai, ubangijin talikai. Wa qala sallallahu alaihi wasallam fil hadith alladhi rawahu Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, ko manzo Allah ya ce a cikin hadithin da Umar Ibn al-Khattab ya ruwaito, la tutruni kama atrat an-nasara ibn Maryam, kada ku zurfafa wajen yabona har ku wuce gona da iri kamar yadda nasara kiristoci suka zurfafa game da Annabi Isa, har suka ce dan Allah ne, suka ce Allah ne. To ni kam ku sani, innama ana abdun, ni bawan Allah ne. Haka ma Annabi Isa ya ga ma nasara. Dan haka kuma musulmi na gaya maku haka. Dan haka faqulu Abdullahi wa rasuluhu, Abdullahi wa rasuluhu. Dan haka ku ce Abdullahi wa rasuluhu, ku ce mani bawan Allah, manzan Allah. Ni bawa ne wanda ke bauta, ba a bauta mani. Ni manzo ne wanda ake gasgatawa, ba a karyata ni. Akhrajahu Bukhari da Muslim suka fitar da wannan hadisi. Wa fi sahihaini aidan, ya zo a cikin Bukhari da Muslim, an Aisha radhiyallahu anha, daga Aisha Allah ya kara mata yadda, qalat lamma nuzila bi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da aka zo karɓar rayuwar manzon Allah, tafiqa yatrahu khamisatan lahu ala wajhihi, sai manzo Allah ya dinga doke mayafi daga fuskarsa, ya lulluɓe, ya rufe hakkansa, ya rufe fuskarsa. To sai na daga mayafin yana buɗe fuskarsa. Fa idza ihtamma, ko kuma yana rufe fuskarsa, ya ɗauko mayafi yana rufe fuskarsa. Fa idza ihtamma biha kashafaha, idan numfashin shi ya shige, numfashin shi yayi nauyi, to sai ya buɗe mayafin ya numfasa. Faƙala, sai ya ce wa huwa kadhalika, yana cikin wannan hali sai ya faɗi wannan magana, ya ce la'anatullahi ala Yahudi wan nasara, Allah ya la'ani yahudu da nasara, Yahuda da kiristoci, ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid, domin sun mai da kaburburan annabawansu masallatai. Yuhaddiru ma sana'u, Aisha ta ce yana tsoratar da abin da suka yi, kada shi ma ya rasu a yi mashi abin da Yahudawa da Nasara Kiristoci suka yi ma kaburburan annabawansu. Qalat, sai Aisha ta ce, qalat Aishatu radiyallahu anha, falawla dhalika ubriza qabruhu. Tace ba don haka ba, da an fita da kabarin manzo Allah fili, da an je an binne shi wato a makabarta. Ghaira annahu khushiya an yuttakhadha masjidan. Abin da sa ba binne manzo Allah makabarta ba, kabarin shi ya zama a bayyane gashi ana gani, sai aka binne shi a cikin ɗaki inda ya rasu, saboda an ji tsoron a maida wajen kabarin masallaci. Kuma dama annabi ya faɗa, ya ce ba wani annabi da Allah zai karɓi rayuwar shi face ya karɓi rayuwar shi inda yake so a binne shi. Da haka ka binne annabi sallallahu alaihi wasallam inda Allah ya karɓi rayuwar shi, cikin ɗakin Aisha, Allah ya kara mata yadda. Kuma duk wanda suka faɗaɗa masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wanda ya taɓa ɓangaren ɗakin Aisha. Abubakar ya faɗa, Umar ya faɗaɗa, Uthman ya faɗaɗa. To sai bayan sahaba annabi sun ƙare kaf, sarakunan da aka yi su ne suka fara faɗaɗa masallacin manzon Allah, har aka kai ga an faɗaɗa ɓangaren ɗakin Aisha. Da kuma aka faɗaɗa, sai aka ɗauki mataki inda aka yi kurman ɗaki, ɗaki ya zama kurma, babu ko taga. Sannan aka zo aka katangu guda uku, aka killace ɗakin daga masallaci. Da haka babu yadda za a yi mai sallah a masallacin Annabi ya iya fuskantar kabarin annabi. An yi katanga uku, aka sha makace kabarin. Kuma katangun ba wai kawai haka a tsaye ba, a karkace aka yi su, ta yadda duk yadda za ka yi sallah cikin masallacin Annabi Sallallahu alaihi wasallam, ba za ka yi saiti da kabarin ba. Kamar yanzu ai kun ga an yi wata na'ura mai gwadon alƙibla, ta gwada maka saitin alƙibla 100%. Da za ka bi hanya kai ta tafiya, kai ta tafiya, za ka dangane da Ka'aba ne. To kabarin Annabi a cikin masallacinsa sai aka yi masa wata dubarar da duk yadda za ka yi ba za ka iya sallah daura da shi ba. Dole inda ka yi sallar karkace yake daga kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa nahyuhu sallallahu alaihi wasallam wa tashdiduhu fi ittikhadh al-qubur masajid bis salati lillahi indaha, da kuma hanin da manzon Allah yayi da tsanantawa da yayi akan riƙon masallatai kaburbura ana bautar wani Allah a wurinsu, ko ana bautar Allah a wurinsu, ko Allah ka bauta ma wajen kabari, ba daidai kai ba. Wa ikhbaruhu bi la'ani man fa'ala dhalika, da labarin da manzo Allah ya bayar na cewa duk wanda ya haka Allah ya la'ane shi, ma'a annahu lam yu'lam ya'budha wa lam yad'uha. Ko da zuwa kai wajen kabari kai sallah, Allah kai masalla ba mai kabarin ba. Ko da zuwa kai wajen kabari kai addu'a, Allah ka roka ba mai kabarin ba, ba kai daidai ba. Annabi ya hana yin haka. Wa inna ma zalika dhari'atu li'ibadatiha, domin wannan zari'a ce ta abauta mata, wato tsani ne na bautar wani Allah. Yasa ba za a tsaya wajen kabari a yi sallah ba, in dai ba sallah ga gawa ba. Wanda bai samu sallah ba yana zuwa ya fuskanci kabari ya bai sallar gawa. Amma sallah wannan ma'abuciya ruku'u da sujada ba a yin ta wajen kabari, ba a kuma yin addu'a a wajen kabari in ba addu'ar da ake ma mamaci ba a lokuta biyu. Lokaci na farko, lokacin da aka gama binne shi. Lokaci na biyu, lokacin ka kai ziyara. Amma lokacin da ka kai ma mamaci ziyara, ba ka fuskanta kabarin, za ka ba kabarin baya ka fuskanci alkibla. Amma yin addu'a ta buƙata ga kai ko ga wani a wajen kabari ba a yin ta, domin tana kai mutum zuwa ga bauta ma kabarin wa shirk, da kuma shirki biha, a haɗa Allah da ita, a bauta wa kabari tare da Allah. Fa kaifa biman abadaha wa tawajjaha ilaiha? To inda wannan ma an hana yin sallah a wajen kabari, sallah ma abuciya ruku'u da sujjada, an hana yin addu'a ta buƙata a wajen kabari, to ga ina mutumin da ya bauta ma kabarin ko yi huskanci kabarin ya kai buƙata ta, wa nazara laha, ya kai rawa wajen kabari, ya yi alwashi in buƙata ta ta biya zai kawo gawa, wa tafa biha, ko ya yi dawafi ya zazzagaye kabarin kamar da ake zagaye Ka'aba, wa dhabaha laha, ko ya mata ya yanka ga kabari, wa da'a ahlaha, ko ya roki masu kabarin biyan buƙata, wa talaba minhum an-naf'a wa dhurr, ya neme su amfani, su amfanar da shi ko su biya buƙatar shi. Qala al-Qurtubi rahimahullah, ko bari mu kwana nan saboda lokaci, mu ji abin da Imam al-Qurtubi, ko bari mu dangane. Qala al-Qurtubi rahimahullah, Imam al-Qurtubi ya ce: wala hadha balagha al-muslimuna fi sadd dhari'ati fi qabr an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Imam al-Qurtubi sahibu tafsir, babban malamin da kuka sani mai tafsiri, yake cewa saboda toshe kafar bautar kabari, musulmi suka ɗauki mataki game da kabarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa'allu hitan turbatihi, da suka yi katanga wacce sha maka kabarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da turbayar ƙasa. Wasaddu al-madakhila ilaiha, suka tattoshe kafofin da mutum zai iya kaiwa kabarin manzon Allah. Ba yadda za ka yi yau ka ce ga kabarin manzon Allah ka gan shi. Abin da kuke gani a social media duk ƙarya ce, shiri ne. A gwada ma ga kabarin manzon Allah dan social media, kyamara ma ina ta je wurin. Dan ɗakin Kurman ɗaki ne, bukka ce aka yi ma wurin kurma wadda ba yadda za ka yi maka kai wurin. Daga da za ka iya gani a social media an nuna maka ga kabarin annabi yadda yake, din magana ce. Gashi tun zamanin Imam al-Qurtubi yake cewa wasaddul madakhila ilaiha, an tattoshe kafofin isa zuwa ga kabarin manzon Allah. Wa ja'aluha mudhiqan liqabrihi sallallahu alaihi wasallam, aka sa katangun suka kare kabarin manzon Allah, ba inda zai yiwu a kai shi, a kai zuwa gare shi. Thumma khafu an yuttakhadha mawdi'a qabrihi qiblatan. To an tattoshe kabarin ko an tattoshe inda zai mashiga zuwa ga kabarin. To amma kuma ya za a yi a hana wanda ke iya fuskantar ɗakin ya yi saiti da kabarin ya yi sallah? To sai ya ce sun makashau, bayan an mai da kabarin annabi ɗakin, an mai da shi abin nan kurman ɗaki, sai kuma ka ji tsoron an yi takhada mawdi'a qabrihi, an yi takhada. Thumma khafu, sannan suka ji tsoron an yi takhada mawdi'a qabrihi qiblatan. Sannan musulmi suka ji tsoron, to tunda an toshe mashigar da za a iya zuwa wajen kabarin, to ai wannan ya fuskanta, yana iya fuskantar kabarin ya mai da shi alƙibla, yana fuskanta ta yana sallah. To da musulmi suka ji tsoron haka, idza kana mustaqbil al musalli, in kabarin ya zama dabra da alƙibla, dabra da mafuskantar masu sallah, to da aka ji tsoron haka, ko kuma da aka ji tsoron haka, fa sawwaru salata ilai, dan wannan ya zo ya sallar ya dinga ji a rai cewa kabarin yake fuskanta. Shine ma'ana mahudar rana tana hagunka, mafaɗarta tana damanka. Kun gane wannan da kyau? Yawa. Sai aka yi katangu guda biyu shimaliyai ne a ɓangaren gabas. Wa harrafuhuma, da aka yi su kuma ba a yi su tsaye ba, sai aka bauɗe su, aka yi su a bauɗe. Hatta altaqaya ala zawiyatin musallatha musallath, har suka koma kamar wani rukuni. Me zan kira musallath? Masu karanta ko dole karanta lissafi ya sa mana can musallath, to abin da kuke kira ne ban sani ba. Kamar dai a ce an yi kusurwa wata ke da ciki, ba kusurwa mai tsaye ba. Kamar yanzu katangar nan ta masallaci ta mahagu baya, aka miƙe take, ita ga katanga sai aka yi ta haka don tana da wata kusurwa, ai mata ciki haka, wadda kabarin na cikin wannan cikin, ba ka iya fuskanta ta yi. In dai za ka yi sallah kana kallon gabas ko kana kallon alƙibla, to ba zai kalli kabarin ba, duk ko inda kake cikin masallacin. Wannan katangar ta sha makance ka daga kabarin annabi sallallahu alaihi wasallam, ba za ka iya fuskanta ta ba in dai kana cikin masallacin ko kana wajen masallacin. In dai za ka kalli alƙibla ka yi sallah. To ka kosan ai yanzu komai bid'a mai bid'a bai barin alƙibla ya juya kalli wani wuri, zai kalli kabarin annabi. Kamar yanzu a nan inda nake zaune ne, inda nake zaune a nan, nan ne alƙibla. A ce dan kai daidai da kabarin annabi sai ya kalli arewa ko ka kalli kudu ko ka kalli yamma. A nan nake muku misali, ka ki kallon nan gabas inda nake don dai ka yi daidai da inda kabarin yake. Sai aka yi katangu guda biyu aka hana yin haka min nahiyatar shimal, ɓangaren dama, hatta la yatamakkanu ahadun min istiqbali qabrihi sallallahu alaihi wasallam, domin kada ma wani ya samu damar yin sallah dabra da kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk inda kake cikin masallacinsa, inda sallah za ka yi, ba zai taɓa yiwa ka fuskanci kabarin ba. Amma an ba sallah za ka yi ba, zai yi ka fuskanci kabarin. Allah sa bayanin ya fito. Yawwa. Wa hada yatabayyanu anna Allah subhana qad sana qabrahu. Wannan ko ya nuna Allah madaukakin sarki ya ba kabarin annabi kariya.
Ijabata li du'aihi, domin addu'a da annabi yayi sallallahu alaihi wasallam, ya ce: "Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad." Allah kaka mai da kabari na ya zama gunki wanda ake bauta. To Allah ka bai wannan addu'a ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa anna man tawajjaha ilai, duk wanda ya fuskanci kabarin manzon Allah, inna ma huwa fil haqiqati qasidan lima qama fi qalbihi. Duk wanda yake ganin wai in ya shiga masallacin Annabi yana sallah yana dabra da kabarin annabi, to wannan abun a zuciyarsa ne ya zo, a ran shi ne yake jin haka, cewa annahu qabrun nabi sallallahu alaihi wasallam, inda yake fuskanta yana fuskantar kabarin manzon Allah ne. Wa illa fa qabruhu sallallahu alaihi wasallam la yumkinu istiqbaluhu, domin kabarin annabi bai taɓa yiwuwa ka fuskance shi. Duk inda ko kake cikin masallacin Annabi, inda kana sallah, bai yiwuwa ce ka fuskanci kabarin. Wala wusulu ilai, haka ma isa zuwa ga kabarin bai yiwuwa, fuskantar kabarin bai yiwuwa, ba zai taɓa yiwuwa a ce ka fuskanci kabarin a lokacin sallah ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Kaga ka fuskanci kabarin ko ka fuskanci inda kabarin yake, to ba sallah kake yi ba. Amma wajen sallah an tattoshe kafofi gaba ɗaya. Bal huwa kama qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah: inna al-wusul ila qabrihi sallallahu alaihi wasallam ghairu maqdurin wala ma'murin. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce fuskantar kabarin manzon Allah ana sallah abu ne wanda bai yiwuwa, sannan ma a shari'a ba ya umarni da shi ba, bai yiwuwa shine ma'anar ghairu maqdurin, ba abin da ake iya yi ba ne, wala ma'amurin, sannan a shari'a ba abin da ake umarni da shi ba ne. Wa zalika ba'da ihatatihi bi thalathati jidran, saboda katangu uku da aka yi aka sha makance kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma sha makance wanda ba ta baka dama kana sallah ka yi dabra da shi. Wannan ko duk an yi shi ne domin gudun ka abauta masa. Kesa wani daga cikin ɗiyan Nasiru Kabara, ɗan uwan Abdul Jabbar, ya ce Allah ya tsare kabarin manzon Allah. Shi da kanshi ke faɗin wannan, wanda wannan maganar ga ta Imamun Qurtubi ya faɗe ta, haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗe ta, haka Imam Nawawi, Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya a cikin Nuniya ya faɗi wannan. Malamai daban-daban sun faɗi wannan. To a wannan ɓangare namu sai ga ɗan ɗariƙa na tabbatar da haka. Ɗan Nasiru Kabara, ɗan uwan Abdul Jabbar Nasiru Kabara, yake cewa Allah ya girmama manzon Allah. Allah ya kare kabarin manzon Allah. Yace sa shi da barin Wahabiyawa, kaza ka suka ce ma'ahlus sunna, sanya tsaron kabarin manzon Allah da masallacin manzon Allah ga hannun Wahabiyawa shi ya taimaka. Yace wallahi da hannunsu kula da kabarin annabi ke su ‘yan ɗariƙa, da an tona annabi an cicinye ƙasusuwan shi ko an canye ƙasar shi. Ya ce amma Allah ya kare. Na manta kalmar da ya faɗa, an tone an canye ƙasa ko an canye gaban nan, na manta da abin da ya faɗa. Akwai hadari, ba bindiga ba ce wacce ya tsorata ya riƙe kai. Allah amfani da mu da abin da muka ji. Wallahu ta'ala alam, wa sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyina Muhammad.